Manyan mutane ana girmama su. To mu fa gaba ɗaya sai kai mu ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu aka gani misali zan ma, yanzu na zo ina tatta masu da jikan shi girmama shi, mun ɗauko shi kai gidan mu, kai gidan muna wai, amma da na zo wannan da ya ce yana masu Imam Hussein ne kuma ina da ko ba haka yake faruwa ba. A gani yanzu wannan maulidin da muke yi, wasu suna ganin kawai ba daidai muke ba. To kaga ya kama mana alkhairi, me ya kamata? Sai mu tsaya mu kula da alkhairin da ya kawo mana, sai mu tsaya mu ɗauki gaskiyar magana. Wannan ita ce babban. Saboda haka idan muka koma ta tausayawa ta Abi Abdullah alaihi salam, Imam Hussein alaihi salam ya kasance mai yawan tausayawa al'umma, mai yawan rangwame da rahama ga al'umma, wanda ba ma sai na faɗi ba, ma'alumi ne, kowa ya sani. Za su zo, kowa ya san yadda yau da Banu Umayya suka kasance. Sun ɗauki shekaru su Mu'awiya bin Abu Sufyan suna la'antar iyayensu. A zo kan mumbari ana la'antar Amirul Mu'minin alaihi salam. Amma su suna tausaya musu, suna neman Allah ya rangwanta musu. Su suna tausaya musu, sun san in suka mutu a haka sun san abin da za su. To kaga ya kamata a ce mu ma mu riƙa tausayawa, kuma mu riƙa isar da wannan saƙon hikima. Saboda gaskiya lokaci ne yanzu na isar da saƙo. Khususan ƴan uwa matasa da suke hawa social media. Ya kamata a social media a riƙa isar da wannan saƙon. A gani? Kuma mu dan muna shi'a, kada mu ce mu muna shi'a shikenan mu mun haye. Saboda haka duk abin da za mu yi ma mu je. Ba haka ba ne ba. Gaskiyar magana, ita wannan tafiya ma gaba ɗaya kwale-kwale ne a tsakiyar teku. Babu wanda ya iya shi sai wanda ya tsallake wannan teku. Saboda mu bincika tarihi. In girma ne da martaba, akwai wanda sun fi, amma sun afka. Mu ɗauko misali, mu ɗauko Zubair bin al-Awwam, sahabin mai tsira da aminci, kuma ɗan uwansa ne na jini, tunda shi ɗan gidan Safiya el Abdul Muttalib ce. Kaga ya ce ga mahaifin mai tsira da aminci, ɗakin tsira da hamza. Amma a lokacin da aka yi mubaya ga kalifan farko, shi ne first person wanda ya zara takobi tsirara yau da kai kalifan farko zai datse mai wuya. Kalifa na biyu ya sa kafa ya kaɗe shi. Wanda wannan taɗewar da ya mai, da a nan take kalifa na farko babu shi a duniya. Amma abun inda za ka san abun ba nan yake. Sai ga Zubair bin al-Awwam, shi Talhat bin Ubaidillah a cikin rundunar Ummul Mu'minina, wanda su duk a nan ma a yaƙin Jamalin Ahad. Ka zo kana yaƙin Amirul Mu'minin an Abi Talib, kuma a nan aka kashe ka. Sai mu tsami tunanin da farko magafa a haifi a lokacin da yake. Kuma ka duba me ya haɗa shi da wanda yake taimakawa a yaki. Wannan fa Amirul Mu'minin fa kanansa ne, dan wace da ɗan namiji suke tare. Kuma ka duba ga abin da ya yi a farko. To kaga ko idan haka ne, ai ba namu ba ne ba da an ce ai wani yayi ba daidai ba, in shiga social media in dinga bata shi, ina la'anta, ina waye ina waye. Ni na samu stamping din na tsallake. Ya kamata mu ɗauki darasi. Idan ka ga wani yayi ba daidai ba, ka je ka ta mai addu'a, Ubangiji Allah ka dawo da wani kan hanya. Amma ba naka ba ne, kai an ba wahayi kan cewa ka fice. Ai kaga dai idan kusanci ne ba mu kai Zubair bin al-Awwam. Ya tare da manzon Allah, ya ga sahabin annabi ne, ya yi tare da annabi, dan uwan ne na jini, dan mace dan mun suke. Ga ma rawar da ya taka, in banda ma wannan abin da ya taso, da ma magana khalifa na farko, da ma labari ake kawai. Za a ce eh wani ya zo da aka naɗa yi, ai sai Zubair ya sare shi. Shikenan kawai fakat tarihi da haka zai zazzala. To amma kaga da ya ƙarshe sai ga shi ne wanda ya zo yana yakan Amirul Mu'minina, kuma a nan aka kashe shi a yaƙin Jamalaini. To me zaka ce wannan? To mu ɗauko Hur a Karbala. Shi ne wanda ya fara tare Imam Hussein alaihi salam. Amma da ƙarshe ya kasance kako idan haka ne, to ya kamata mu zamanto mun ɗauki la'akari da a'imma alaihi salam. Ba wai magana wace ta a zo in lokaci yayi mu zauna an haife su, wani yayi kaza yayi kaza, an fiye su, shikenan magana ta wuce. Ya kamata duk abin da suka yi zame mana Darasin shine mafitar mu. Wannan darasin in muka ɗauki shine mafitar mu, kuma shine zai sada mu da su gobe. Saboda haka ya kamata mu dawo mu shiga taitayin mu, yan uwa, gaskiyar magana. Gaskiyar magana, mu shiga taitayin mu. Kawai mu miƙa wuyan mu ya zuwa ga Allah. Mu dage da ibada. Mu dage da makarimul akhlaq. Saboda mai tsira da aminci yana cewa an tane shi ne domin ya cika makarimul akhlaq. Kamata ya ce tsakaninmu da al'umma akwai kyawawan ɗabi'u wanda shi zai sa su shigo cikin wannan tafiya ɗin. Saboda lokaci ne na faraj a yanzu. Menene na faraj? Lokaci ne na bayyana sahibul asar alaihi salam. Lokaci na bayyana sahibul asar. Saboda duniya a yanzu tana neman mai ceto. A rikice take, gabas da yamma, kudu da arewa, ba wani faɗi nan duniya da za ka tana zaune noma. Duniya ta cika da adalci, ta cika da zalunci, ta cika da duhu. Mai ceto take jira. To mai ceton nan da take jira, kaga ya kamata a ce ‘yan uwa muna tsamar da al'ummarmu, muna nuna musu hanya, muna nuna musu tafarki. Ku zo ku fahimta, ku zo ku fahimta. Saboda mu ɗauko jagora sai Ibrahim da farko da ya zo ya fara kira cewa ya ku zo mai shi'a, na rantse da Allah ba za a ba. Amma da ya zo sai ba mu tarbiyya, ya ce mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu yawaita zikiri, mu yawaita sallolin dare, mu yawaita waye, mu yawaita waye, mu yawaita waye. A lokaci ƙanƙani da lokacin hawan mazhabar Ahlul Bait take, sai kasance kuma al'umma ta tafi. Mu ɗauko a ce a wannan lokacin da shi kaɗai ya zo ya karanta mana, da ya za mu kasance? Wallahi ba za mu ba. Kaga ya fita ne mu. To a yanzu mu ma ya kamata wannan al'umma mu zama rahama a gare ta. Mu zama rahama ga wannan al'umma. Mu rai tausaya mata. Da'awa, mu riƙa da'awa ta yaƙi da zalunci, da tabbatar adalci. A yanzu duk wanda ka zo kana mai kace ana zalunci, an yi kaza, cewa zai haka ne, ba wanda zai ma musu. Amma wallahi a da kana ana zalunci ana ce ba a'a, masu zagin shugabanni. Sunan harka kenan a da wannan wanda suke zagin shugabanni. Amma yanzu zagin shugaba kowa ma zagin shi yake. A gani? To kaga lokaci ne wanda za mu yi tabalik harka ka ansu an cikin al'umma. In kuma harkar nan ta ansu, dama abin da ake nufi anni ibudullaha wa jita da gudago, bi ma'ana abin da ake nufi tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Saboda ko addini Allah ce la ikraha fi din. Ba za ka ce wa mutum dole sai ya yi musulunci ba ko wani addini. A'a, shi abin da Allah ke nufi dole a tsaye a zartar da adalci a bayan ƙasa. Duk annabawan Allah da a'imma ba akan wani abu suka yi wahala ba illa akan wannan siffa ta Allah ta al'adar tabbatar da adalci. Akan da duk wahalar da suka yi suka sha. Tabbatar da adala. To kaga ko Imam Hussein alaihi salam ai na kawo rafa da ce he zai zauna a masallaci ya ta ba da sallah, ai ta ɗaukar karatu ana jikan manzon Allah. Amma kaga sai ga ina dole saboda wannan daula ta Banu Umayya suna zalunta al'umma, dole ya fito a tabbatar da adalci a bayan ƙasa, a yaƙi zalunci. Sai ya fito, kaga duk abin da ya same shi akan wannan ya same shi. To kaga yanzu ma abin da ya dace, gaskiyar magana ya kamata mu taimaka da isar da sako akan fada da zalunci, tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Wannan muna gani ko jamhuriyar musulunci ta Iran abin da take kenan, ramzi ce ta tabbatar da adala a bayan ƙasa. Babu wani dan sunna ne kai ana zaluntar ka, tana tare da kai, tana kuma kalubalantar mai zalunci. A Yahude ne kai ana zaluntar ka, suna tare da kai, suna kuma kalubalantar wanda ke zaluntar ka, ko da musulmi Kirista ne kai, suna tare da kai. Kuma wannan ita ce siffa ta malam, baya kira al'umma, yana kiran kiristoci ma ku zo mu haɗu mu yaƙi zalunci.
Mu tabbatar da adalci. Abinda malam yake kira kenan. Ba wani mai wani addini da zai taɓa zuwa malam ya ture. To kaga idan haka ne, to muke da ramzi, sai mu shiga taitayin mu, mu fara tafiya tun daga ta farko. Mu akan kanmu da muke harka, muke tamassuki akan mu almajiran malam, sai mu tsaya, dole ne mu dunkule mu ɗauki maƙiyin mu ɗaya ne, shine azzalimi. Amma a junanmu duk wani saɓani da ya samu sai mu kau da kai kawai, mu tausaya wa junanmu. In wani ba daidai yake ba, mu ci gaba da masa addu'a, ba wai mu ce a kai ɗaya kenan. Na biyu kuma sai mu dawo cikin al'ummar mu kuma musulmai wanda suke da bambance-bambance na mazhaba, sai mu tausaya musu kuma mu nuna musu kan cewa zalunci ake. Sai kuma mu dawo akan ƴan uwanmu kiristoci. Daga sama Allah ya saukar da addinin su, duk ko addinin da Allah ya saukar kowa ya san zalunci. Sai fito su ma mu nuna musu faɗa da zalunci, su je su yi su Almasihu ɗinsu, su yi kiristocin, amma su zo mu haɗu da su a tabbatar da adalci. Jamhuriyar Musulunci ta Iran haka take, akwai Yahudawa ma a cikinta, akwai Kiristoci a cikinta, akwai Ahlus Sunna a cikinta. Amma kaga Imamu Khomeini ya zo, kaga ba cewa ya ban mu zo mu yi Shi'a mu zauna, a'a, sai ya ce mu faɗa da zalunci. Kaga Yahudawan nan sun ba da gudunmawa, Kiristoci sun ba da gudunmawa, ƴan Ahlus Sunna sun ba da gudunmawa, kuma har yanzu a ƙasa haka suke zaune. Kuma ko a kujerun majalisa kowanne suna da kujeru, kowanne ko zaɓe aka zo yi akwai kujera ta dindindin wanda ta bai Yahude ce. Su za su yi takara a junansu, su kuma zo majalisa su zauna, bai Yahude ne yana kare muradin mutanensu. Haka Kiristoci suna da kujeru, haka Ahlus Sunna. To kaga in ka duba shi addini yana yaƙi ne da zalunci kawai. To ya kamata mu dawo kan hadafin mu, gaskiyar magana. Hadafin malam wannan ne hadafin Imamu Husaini. Kowa ya san Imamu Husaini idan ba faɗa da zalunci ba, ba zai ba da rai ba. Amma ya fito ne ya yaƙi zalunci. Tunda ka iya tunawa, idan ba haka ba, idan wani abu ne daban wanda yake ba da aljanna. Aljanna Imam Husaini ke ba da ta. Inda akwai wanda ya zo yana mai tsira da aminci waƙa a gabansa. Sai mai tsira da aminci ya ɗauko bargo sakar yamani sai ya miƙa masa. Ni ma'ana kamar liƙe kenan. Sauran sahabatu suka rabu mai liƙe da sauransu. Imam Hassan alaihi salam yana kusa da manzon Allah, yana ƙarami. Kawai yana kallon sai ce na baka aljanna. Sai wannan mutum sai wannan mutum ya zo ya faɗi gaban mai tsira da aminci. Ya Rasulullahi, ka ji abin da Hassan ɗan Ali ya faɗi. Sai manzon Allah ya ce ta faru. To ka tuna fa mai ba da aljanna. Amma a tafarkin me ya zo ya ba da ranshi aka mai abin da a tarihin duniya ba taɓa ɗan adam. Anni ibudullah wa jatana bu tagut gaskiya akan wannan. Ita ce kawai. Saboda haka gaskiyar magana mu dawo mu yi mu dawo mu yi gaske. Ba za mu ce duka za mu tafi da hankali. Kowa da yadda Allah ya bashi tunaninsa. To ya kasance mu girmama kanmu, mu girmama tunanin kowa mu tafi. Idan muka yi haka to za mu cimma. Amma idan ba mu yi haka ba to akwai matsala. Idan ba mu yi haka ba to akwai matsala domin Allah. Za mu zo ne muna yaudarar kanmu. Idan lokaci ya yi na munasaba mu zo mu zauna mu da munasaba, ai an kashe ne ko kuma an haihuwa ne, an yi kaza, an yi kaza, yana sallah raka'a dubu, yana kaza kaza. To kamata in an ce Imam Hussein alaihi salam yana sallah raka'a dubu da daddare, kai kuma sai ka auna. Kai kana kwanciya ne daga dare har zuwa asuba ba ka yin sallah. Kaga tun daga lokacin da aka gaya wannan ya kace zan fara ni ma zan riƙa tashi in yi raka'a biyu. Daga nan wata ran sai ka kai huɗu, wata ran sai ka kai shida, a haka za ka yi ta tafiya. To wannan shi ne darasin da za mu ɗauka, ya riƙa zame mana kan cewa idan mun zo mana ba kawai za mu zo ba ne ba a tattauna a faɗi darajarsu da karamarsu da haƙurinsu da waye da waye, shikenan kawai ya mutu. Gaskiyar magana ya kamata a ce kawai abin da muke ɗauka darasi kenan. Idan muka yi haka to za mu cimma buri, amma ba mu yi haka ba gaskiya muna yaudarar Muna yaudarar kanmu. Saboda ita wannan harka da haka ta faru kuma bata taɓa canzawa ba. Akan ba mu da maki idan ba a kuma akan wannan hadafin yake. Saboda mu ɗauko idan da shi'a ce, shi'a ce tudun mun tsira. Akwai irin su Malam Abubakar Shehu Maduma, sun yi shahada ne, suna Ahlus sunna, amma ko yau jagora zai yi bayani akan yawan shahada sai ya ambaci sunan Malam Abubakar Shehu. Kaga kenan akan mi Malam Abubakar Maduma ya mutu? Akan ya mutu kawai inna bara'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada baina wa bainakum al. Kaga akan wannan kawai ya shahada. To ya kamata mu dawo hayyacin mu, ba mu da makiya gabas da yamma, kudu da arewa, da ya fice azzaluman mu. Amma idan za mu zauna muna ganin a junanmu mu ne abokan faɗa, to gaskiyar magana ba ma dukkanmu ba ma tare da Abi Abdullahi Imam Hussein. Amma Hussein alaihi salam faɗaye da zalunci, kuma bai da makiya an ba a zalunci. To wannan da'irar ya kamata mu zauna. Wannan abubuwan da Yahudawan duniya suka, to ya kasance mu gaskiyar magana mabiya Ahlul Bait alaihi salam ya kasance muna da kyakkyawan fikira mai kyau, fikirar Ahlul Bait alaihi salam. Tunda ai muna gani ga su yadda suke dinga yayyaga al'ummar musulmin duniya, ko ina an yaga su. Yanzu mu ɗauko kamar wannan ƙasar, yanzu a wannan ƙasar wanda suka zo aka ƙirƙirar mana suka fara daga ba su cin yankan wani, ba su waye, ba su waye. To a yanzu a junansu in za a dinga tafiya dogon tafiya a tafaka, a junan za su ɗauki maka. A junan nasu ga yanzu duk an yayyaga su, wancan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, wancan ya zagi wannan. To kaga mu ya kasance wannan lokaci ne da mu za mu ɗauki darasi, mu ce to mu kuma yanzu za mu dunkule. Za mu dunkule mu zama abu ɗaya, duk abin da za a yi a kasance mu ne muke da murya ɗaya. Ka ɗauko duk wannan wani sakta ta addini da ake takama da Yahudawa wannan sai ga duk sun ciccira su. Da an ka duba sakta biyu ce, wannan da aka kirkiro ɗin nan aka kawo mana, suka zo suka ware daga cikin musulmi suke ta sake mutane, da su kaɗai ne. A hankali sai wancan ya ɓangare, sai wancan. To yanzu ta kai cikin su ba wanda, ba wani mai daraja, ba wani mai mutunci, suna ta zagin junansu. To wallahi tallahi idan za a samu wani long time ana tafiya a haka, Allah bai kawo canji ba, irin ta Siriya za ta faru a Najeriya. Za su ɗauki makamai a junansu. Gaskiyar magana, ni dama na ce ba zan yi doguwar magana ba akan shi maulidi na Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Dama zan mana magana ne akan cewa mu ɗauki darussa na rayuwarsu. Gaskiyar magana, darussan rayuwarsu shine mafitar mu, shine koyin mu, shine za mu zauna lafiya, shine za mu koma kamar yadda muke a da. Amma gaskiya ba wai magana ba ne mu zo mu zauna an haife shi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ko ba zai zama na darasi ba. Gaskiya mu ɗauki darasi gaba ɗaya a rayuwar shi. Rayuwarsu akwai yawan ibada, akwai tausayawa wannan al'umma ɗin, akwai kyawawan ɗabi'u, kuma akwai bijirewa zalunci. Wannan ita ce rayuwarsu, babu saranda ga zalunci, kuma masu tausayawa al'umma. Kowane ne kai in ka zo da harma gazarka za su yadda tausaya ma saboda suna tsoron gamuwa. Kuma mutane ne masu maƙurar ibada ya zuwa ga Allah. Kuma wannan ita ce malam ya tsora mu yawan bautan Allah, yawan karatun Alƙur'ani. Sai mu duba kullum izo nawa ke karantawa na Alƙur'ani. Sai mu duba kullum karatu muke zuwa. Wannan ina faɗi hususan matasa. Da duk zauren da ke garin nan na karatu, in ka je ka iske malami yana ba da karatu, in ka kasa almajiransa kashi huɗu, to kashi uku almajiran malam ne suke karatu. Wannan ta sa a garin nan muka samu kyakkyawar alaƙa da waɗannan malamai. To amma yanzu kaga duk mun zubar da wannan, ba ma zuwa karatu. Shikenan na fahimci shi'a kawai, ni dan shi'a ne, shikenan kawai. Haka. A gani? To kaga akwai matsala. To da kuwa wallahi zaka samu dan uwa yana karatu so huɗu zauren karatu, in ya tashi zai je, zai tafi na safe, zai tafi na hantsi, zai tafi na rana, zai tafi na yamma, duk kuma wani zubin da daddare ma sai ya je ya ɗauko. To kaga wannan ita ce kuma ga koyarwa. A daidai wannan lokacin muna matasa, duk makarantun da ake takama da su a nan garin zaka je ka iske ƴan uwa sun ajiye yara sama da mutum 200, 100, su suke koya musu karatu. Su ɗauko karatun zo kuma su koyar. Duk akasarin nan ƴan uwa malamai ne na islamiyoyi.
Karatu suka dinga koyarwa. To shi yasa a wannan lokacin da awar ta karɓa a nan garin sosai da sosai, saboda ni ina koya wa ɗanka karatu, ɗanka yana ganin daraja ta. Dole kai ma dole za ka in an ce kafirai ne, to ai ƴaƴan musu abin da suke kawo mana suke koya musu, ake koya musu, mu mu kafirci ba. Idan an ce kai kafiri ne, to zauren da yake zuwa kai karatu wajen malamin shi ma bai gani ba, kai yake koyawa, in kafirci ne shi ya koya maka. To wannan ya kasance an isar da sako a garin nan a wannan lokacin da awa ta karɓi. To ya kamata gaskiyar yanzu magana, ɗan uwa, mu dawo haiki. Ba mu da maki ya fice zalunci, ba mu da maki ya fice wannan mahukunta. Ya kasance muna ta tabalin a social media ne. Al'umma yanzu ba wani dogon bayani ka ce mutum wai ana zalunci, zai ga toyi da kire ke cin tuwon shi. Da ka ce mai ana zalunci ya yi ta. Amma a da da ka ce ana zalunci, to kai ina wani aka zalunce mu, ya ga shinkafa da nama zai ci, kai ka ce mai ana zalunci. To yanzu dole ne mutane kana gaya musu magana su ɗauka. To ya kamata matasa, ba wai rigima ba ce ba shi a sunna, rigima ce gaskiyar magana ta anni ibudullaha wa jitanibu taghut. Ita duk bayan Allah, ita Imamu Khumaini ko sirru, inda shi a ce Imamu Khumaini ba zai sha wahalar da ya sha ba, ba zai kafa jamhuriyar musulunci ba. Amma kaga wannan ita ta sa Imamu Khumaini ya fito ya ce to ai ga Yazida na sha wahala. Kaga ai sha ba bi sanin shi abu ko baban shi dan shi'a ne, kaga ma dan shi'a ne, amma ni saboda ɗagutu ne Imam Khomeini ya ce to ai Imam Husaini Yazidan da ya kaga Yazidan zamani. Kaga haka ban aka fa jamhuriyar musulunci, kuma har yanzu in ka duba a haka take jamhuriyar musulunci yanzu. Ko arna ne, arna ƙasa ce ta arna, in dai tana buƙatar adalci, jamhuriyar musulunci tana tare da ita kuma za ta taimaka mata. Ya kamata dan Allah sai mu fahimci abin da ake. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ka tabbatar da mu a wannan tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu sabati da istiqama a wannan tafiya. Allah ka kare mana jagoran mu, ka kara masa lafiya, karama, tsawon rai, cika masa burinsa na ganin tabbatar wannan addini. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Allah Ubangiji ya ƙara jagora lafiya. Allah Ubangiji kuma ya cika jagora burinsa na ganin tabbatuwar wannan addini. Mu karanta Fatiha kafa daidai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.